Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Yau ma ga mu a cikin wani sabon labari kamar da yadda muka saba, wadda Rukayya Ibrahim Lawal, wadda aka fi sani da Ummu Intisar, ta rubuta, mai suna Gidan Duhu. Gidan Duhu. Kai da ji ka san wani ne ya girbi tsiyar da ya shuka. Ko waye wannan? Ko kasance da ni abokiyar hirarku domin jin me Gidan Duhu yake kunshe da shi. To labarin da ya fara kamar haka, inda marubuciya ta fara da taɓa kalashi. Kotun cike take makil da jama'a. Alƙali ya rufe kundin shari'a da ake kan yi bayan kammala ta. Wasu daga cikin jama'a da ke kotun suka fara miƙewa suna fita sakamakon kammala shari'a da suke sauraro, yayin da wasu suka zauna don ba idanunsa abinci. Prosecutor ya miƙe riƙe da wani farin fayil a hannunsa. A yau, 25 ga watan Janairu, shekarar 2015, wannan kotu mai albarka za ta saurari ƙarar kwamishinan 'yan sanda da Hajiya Aisha, inda ake zargin Hajiya Aisha da laifin kisan mijinta Alhaji Haris bayan sace shi tun a ranar 2 ga watan Janairun wannan shekarar zuwa ranar 5 ga wata. Yana gama faɗan hakan ya rufe fayil ɗin, sannan ya ɗan rusuna cikin girmama ya miƙa alƙali. Ɗakin shari'a ya yi tsit, baka jin motsin komai, kamar ba wasu halittu da ke rayuwa a cikinsa. Sai da alƙali ya nazarci fayil ɗin sosai, kana ya ɗago ya kalli Hajiya Aisha. Ya ce, kin ji abin da mai gabatar da ƙara ya faɗa kuma kin fahimta? Ta gyaɗa kai. Eh, na ji ya mai shari'a. Kin amince kin aikata waɗannan laifukan? Ya faɗi yana kafe ta da namujiyarsa. Ta girgiza kai kamar ƙadangaruwa, cikin muryar razana ta ce, ban amince ba ya mai shari'a. Alƙali ya shiru yana nazartar kalaman Hajiya Aisha da yanayinta, sannan mai da dubansa sashen lauyoyi masu ƙara. Ya ce, to kun ji abin da ta ce. Ko kuna da hujjojin da za ku tabbatar wa kotu da cewar ita ta yi kisa? Eh, ya mai shari'a, muna kan bincike, suka amsa. Ya gyaɗa kai. Lauyoyi, idan kun shirya sai ku gabatar da kanku. Wani ƙyamarmarin mutum fari ya miƙe a gaban kotun. Yana sanye da baƙaƙen kaya irin na Turawa da farar riga a ciki. Ya shaƙe wuya da necktie. Kansa sanye da hula irin ta lauyoyi. Ya mai shari'a, sunana Barista Al-Amin Alhassan. Ni ne lauyan masu gabatar da ƙara. Yana gama faɗan hakan ya zauna cike da izza. Alƙali ya kuma dukufa ga takardun da ke gabansa, ya yi wasu ‘yan rubuce-rubuce sannan ya sake ɗagowa. Wani farin matashi ne kyakkyawa ya miƙe shi ma, yana sanye da baƙaƙen kaya irin shigar da ke jikin wanda ya zauna ba jimawa. Ko da yake a cikin kotun kusan mutum shida ke sanye da irin wannan shigar, kamar hankakai. Gyara tsayuwarsa ya, sannan ya ce, sunana Barista Usman Salis, kuma ni ne lauyan wacce ake tuhuma. Sannan ya koma mazauninsa. Wannan karan alƙali ya jima yana rubutu kafin ya ɗago yana gyara zaman gilashin shi kamar wani wazirin aku. Sannan ya ce, bayan sauraron ƙarar da ke gaban kotu daga bakin mai gabatar da shari'a, a madadin kwamishinan 'yan sanda da kuma ɗaukar amsa wacce ake zargi, kotu ta ɗage wannan shari'a zuwa sati 2 don gabatar da shaidun masu ƙara. Haka kuma kotu ta yi umarni da a tsare mai laifi har zuwa lokacin da za a sake sauraron wannan shari'a. Daga nan sai alƙali ya buga gudumarsa. Jama'ar da ke wurin da suka miƙe ana faɗin kotu. Alƙali ya juya ya bar ɗakin sauraron ƙaran yayin da ɗaruruwan 'yan kallon da ke ɗakin suka fara watsewa suna fita waje. A hankali ɗakin sauraron shari'a ya ci gaba da tsiyayewa kamar ba yanzu na aka tashi ba. Babi na ɗaya. Baki mai yanka wuya. A hankali nake buɗe idanuwana ina sake rufe su sakamakon tsananin zafin da suke yi mini. Ji nake kamar ana baɗa mana niƙaƙƙen barkono a ciki. Shin ya sunan wannan wajen? Kabari nake ko kuwa? Shin na mutu ne ko a raye nake? Idan mutuwa ne, zuwa yanzu ya ci a ce matambaya sun zo kaina. Kafin na gama tantance a duniya rayayyu nake ko kuma ta matattu, hoton wani mummunan ƙato mai tsayi da kauri ya bayyana a maɗaukar hoton idanuna. Tashin hankalin da nake ciki ya ninku. Shi kenan matambaya sun ƙaraso, tabbas mutuwa ne. Sun kashe ni a yunƙurina na riƙe amana. Na ƙara rufe idanuna gam kamar wadda aka manne da gam. Yanzu za ta yi magana ai. Na jiyo kakkausan murya mara daɗin sauraro, wadda nake kyautata zaton ta wannan narkakken ƙaton ce, domin kuwa kunnuwana ba su taɓa cin karo da wannan sautin ba. Oga, yarinyar nan fa ta cika taurin kai, ba irin azabar da ba mu shayar da ita ba, amma ta ƙi yin magana. Na ji wata sautin muryar daban ta amsa. Sai a lokacin na sami yaƙinin cewa ina raye kenan. Gano hakan ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Na yi iya ƙoƙarina domin murgina jikina ko na samu tsira daga wannan mummunan haɗarin da yake tunkaro rayuwata. Haɗarin da yake neman ƙwace ruhina daga gare ni. Sai dai kash, gaɓoɓin jikina sun kasa tallafa mini domin aiwatar da nufina. Bisa tilas na haƙura. A ina kika ɓoye maɗaukin sirrin? Gatan ya faɗa cikin ƙaraji. Shiru kamar ruwa ya cinye ni. Duk iya ƙoƙarin da nake na gana motsa laɓana don yin magana, amma hakan ya ci tura. Ban yi aune ba sai ji ne an yi cilli da ni kamar an harba ta mola. Kaina ya ƙumu da wani abu mai tauri. Ba shiri na buɗe idanuna tare da ƙwala wata firgitacciyar ƙara da iya ƙarfina, amma murya a dashe. Ah! Wayyo! Shi kaɗai na samu faɗa tsananin azaba da nake ji. Na shiga rarraba idanuwana, a nan na fahimci cewa har yanzu ina cikin wannan kangon da suka ajiye ni ne, kuma kaina ya ƙumu ne da jikin bangon kangon. Da kyar na ja kumburarren hannuna na kai saitin kaina inda nake jin raɗaɗin tare da shafowa, da na jini ya wanke min fuska kamar ana ambaliyar ruwa. A take gani na ya dishashe, ji na ya nisa, sai wani dub-dub nake ji. Ban san tsawon wani lokaci na ɗauka a haka ba. Ni dai kawai na ji a hankali kunnuwan na suna sake washewa, har na yi nasarar sake jiyo zancensa. Yanzu za ki yi magana ne, ko kuwa za ki ci gaba da yi mana kafiya? Jin shiru ba amsa ya sanya a hasale suka yo kaina suka shiga shurina ta ko'ina kamar waɗanda suka samu tamola a filin ƙwallo. Tun daga nan ban sake sanin yadda aka yi ba, sai farka ne na gani kwance a cikin jini face-face. Sosai jikina ya mini nauyi ta yadda na gagara motsa ko da ɗan yatsa na ne, kamar wacce babban mota ta yi sukuwa a kanta, haka jikina ya dawo, tsabar raunukan da na ji. Na ɗauki lokaci mai tsawo a kwance cikin wannan yanayin kafin na samu na yunƙura da kyar na jingina bayana a jikin bango, da na jinin da ke fita a jikina ya fara bushewa. Na kasa cire kaina na kalli kangon ɗakin, amma na tabbatar wa kaina cewa ba kowa a ciki, duba da yadda wurin ya tsit ba ka jin motsin komai sai na kaɗawar iska. Kwakwalwata ta shiga zarya tare da yin doguwar ninƙaya zuwa ga tunanin mafita a cikin wannan hali na rayuwa ko mutuwa. Hakika sallama wannan akwati a hannun waɗannan azalumai kamar na sake kashe Baba Haris ne, duk da cewa ya daɗe a mace. To amma ruhinsa zai samu salama ne kaɗai yayin da na sallama wannan maɗaukin sirrin ga alƙali don zartar da hukuncin gaskiya, duk da cewa ya hane ni da aikata hakan. Ina zuwa nan a gaɓar zancen zucina, zuciyata ta yi tsalle ta tuno mini da yanayin da ake ciki a halin yanzu. Ana kan shari'a ne game da mutuwar Baba Haris, wanda jami'an tsaro suke zargin kashe shi aka yi. Likitoci kuma suke cewa sinadarin da ke cikin ƙwayoyin maganin da yake sha ne suka yi silar mutuwarsa. Ko ma dai menene? Ni kaɗai ce zan iya zama fitilar da za ta haska wannan shari'a sahihiyar hanyar gaskiya da za ta bi. Kuma gashi ta rana ta biyu da aka tashi daga kotu, waɗannan azzaluman biyu suka kama ni suka ɓoye ni a nan. Ya zama wajibi a gare ni na nemo hanyar fita daga nan, wani sashe na zuciyata ya raɗa min. Wannan ce kyakkyawar dama a gare ki ki gudu kafin su dawo. Wani sashe na zuciyata ya ƙarfafi sashe na farko. Sai dai me? Na iya kayan ƙuri na don ganin na tashi amma na kasa, ko da kyakkyawan motsi ne. Na san hakan ba zai rasa nasaba da jinin da yake zuba a jikina ba. Bisa tilas na haƙura na zuba sarauta Allah ido. A zuciyata ina da Allah ya kamun mafita. Wai ma waye wannan da yake ƙoƙarin binne gaskiya? Wa ya saka aka sato ni? Me ya dalilinsa na kashe Baba Haris? Zuciyata ta jera min 'yan ukun tambayoyin da bani da mai amsa min su a yanzu. Ina nan cikin wannan yanayin, ɗaya daga cikin masu tsaro na ya shigo riƙe da leda abinci ya ajiye mana a gabana. Ga abinci, idan kin so ki ci, idan kuma kishiyar hakan, duk ruwanki ne, gara ma ki ci ɗin. Ya yi murmushin mugunta tare da ajiye leda a gabana, sannan ya koma daga gefe yana cin nasa. Bayan wasu sa'o'i masu ɗan tsayi, sai ga ogan nasu ya shigo, ya dubi ɗaya daga cikin yaran nasa. Kai Jinkus, ai ka iya ɗori ko? Eh, sana'ar babana kenan, shi ma gada ya a gun tsohonsa, ni ma shi ne na gada. Wanda aka kira da Jinkus ya karɓa. Yana wani huhura hanci ya ce, ina jin fa ta samu karaya ko gocewar ƙashi. Duba mana ita, kada ta jiƙa mana aiki. Shi kenan oga, dan ma oga kwata-kwata ya ƙi ya ba mu dama ne, ai da tuntuni mun wular da ita.
Dan ni na tsana kafiya Yasin. Ya faɗi yana wani matso ne. Cike da mugunta ya kama ni ya gyara mana targaɗe guda biyun da na samu. Ɗaya a ƙafa, ɗaya a hannu. Ni dai babu abin da nake sai hawayen azaba. Na ma kasa yin ihun. Ɗaya daga cikinsu ne ya bani magani da ruwa na sha. Har zuwa lokacin bana iya gane yanayin safiya ne ko dare ake ciki, saboda ina kula ne a cikin wani kewayayyen kangon ɗaki ƙarami. A zagaye yake, samansa kuma da rufi. Sai dai na kintaci lokacin sallah a raina na gabatar da ita, ko ba alwala. Don su ba sallah suke ba, sai iya zuba a shari'a kamar iyayen maguzawa. Ina nan zaune bayan na idar da sallar ishar da na gabatar daga zuciya, na jiyo su suna hira. Ka san yau ma wai an koma kotun? Jagwa ya faɗa. Janku zai murmushi ya ce, a haba, dan Allah da gaske? Ƙwarai, ɗazu da na bar nan ai kotun na je, na je sauraron ƙarar mutanenka. Janku zai bushe da wata shi'umar dariya. Haha, da ma sun daina wahalar da kansu, domin babbar shaida tana hannunmu. Ya juyo ya kalle ni, sannan ya ƙulle igiyar zancensa da faɗin, ko da yake iska na wahal da mai kayan kara, su ci gaba, yadda suka yi ɓatan ɓatakankan a yau, haka za su ƙare shari'ar ba su ga tsuntsu ba su ga tarko. Suka sake fashewa da dariya su duka biyar ɗin. Ina jin su na ƙara baza kunnuwana don jin me ake ciki game da shari'a. Jagwa ya ci gaba da ba su labari kamar haka. Yau ma kamar wancan lokacin, an ɗage shari'ar ne sai nan da makonni 2 za a ci gaba da saurara. Kafin nan alƙali ya ba jami'an tsaro damar su bazama su baza komar su don gano inda Amira ta shiga, don suna buƙatar hujjar da take hannunta kafin zartar da hukunci. Kwazaza ya ce, to ya su waɗanda ake zargin? Sun wanke kansu? Jagwa ya dariya, sun dai ƙara ɗaure kansu, don ina faɗa muku idan haka za a yi shari'an nan, to za a daɗe ana kai ruwa rana ba tare da an gano bakin zaren ba. Ka ce mana sun ƙara ɗaure kansu, to ta ya kenan aka haihu a ragaya? Jinko zai faɗa cikin mamaki. Mai ba su labarin ya dariya. Kun san Malam Bahaushe ya ce baki mai yanka wuya, to su ma ɗin dai kamar haka ne. Haba dan Allah Jagwa, kada ka ruɗe ruɗaɗɗe, ka ba mu labari yadda za mu fahimta, cewar Kwazaza. Shi kenan, yanzu kuwa, dama ai mai kamar zuwa akan aika. Ku biyo ni na shigar da ku motar labarin ta yadda za ku amfana da roman da ke cikin tafiyar. Ya ja fasali sannan ya ƙulla zaren labarinsa. Abin da ya sa kuka ji na ce haka shine, bayan alƙali ya kira Malam Mudassir zuwa mumbarin shaida, sai ya bayar da izini ga lauyan masu ƙara domin ya yi tambayoyinsa ga wanda ake zargi na biyu. Cikin izza lauyan mai suna Al'amin Alhassan ya fito zuwa mambarin ya tsaya a gaban Malam Mudassir. Ya ce, Malam Mudassir, ka yi rantsuwa da Allah za ka faɗa a kotu iya gaskiyar abin da take son ji yayin fara shari'an nan. Ya gyaɗa kai alamun tabbatarwa. To madalla, a zaman da ya gabata, ka shaida wa kotu cewar ka je gidan Alhaji Haris ne tare da ‘yarka Amira, bayan ka sami kiran gaggawa daga Hajiya Aisha cewar jikin ƙanin naka ya tashi. Tambayar da zan maka a nan ita ce, kai da ka fito gida a ruɗe da muradin ganin mara lafiyan da yake gargara, me ya tsaye da kai gurin baba mai gadi har tsawon lokacin da Amira ta shiga ta fito? Kotun ta yi tsit ana sauraron amsa da Malam Mudassir zai bayar. Malam Mudassir ya ce, tabbas a ruɗe na fito daga gida. Na tsaya gaisa ne da baba mai gadi. Kamar da yadda na al'adanta duk lokacin da na je gidan matuƙar ba gaggawa nake ba. Lauyan ya gyaɗa kai. Na gane, yanzu nan kace sai dai idan ba gaggawa kake ba. Sa'an nan kake tsayawa ku gaisa da mai gadin ko? Kenan ta tabbata kana sane da ƙullalliyar makircin da kuka ƙulla kai da Hajiya Aisha. Shi yasa ka tsaya a bakin babban ƙyaure domin ka janye hankalin baba mai gadi. Har ku samu nasarar aiwatar da shirinku ba tare da wata matsala ba. Lauya mai ƙara ya miƙe a fusace yana faɗin, objection my lord. Ya kamata abokin aiki na ya guji jefa kalamai kai tsaye ga ɓangaren da nake karewa, domin dai har yanzu zargi ne ake ba a tabbatar ba. Alƙali ya gyara murya ya ce objection sustained, wato ƙorafi ya karɓu. Barista Al'amin, ka gyara salon tambayarka. Na gode mai shari'a, ya faɗa. Ya juya ga Malam Mudassir ya ce kotu na sauraron ka. Ya girgiza kai ya ce san ba haka ba ne. Ta ya ma zan shirya kashe ƙanina da nake matuƙar so tun daga yarinta? Mai yiwuwa kana da wata manufar da kake son cimmawa, kuma kaga hakan ai ba zai yiwu ba matuƙar yana raye, shi yasa kuka shirya kashe shi. Lauyan ya faɗa a zafafe yana kallon Malam Mudassir. Sai girgiza kai kawai Malam Mudassir yake yi. Wallahi ba ni da saka hannu a kashe Alhaji, ku yarda da ni.
Da ni na kashe shi, ta yaya ma zan kai rahoto gaban hukuma? Me yiwuwa ka yi hakan ne don ka raina hukuma hankali? Lauyan ya faɗi yana ‘yar dariya. A'a wallahi, ni da nake a ƙofar babban ƙyaure, ta yaya zan iya sace mutumin da ke kwance akan gadon ɗakinsa har na fitar da shi daga gidan? Ban ce kai ka sace shi ba fi Malam Mudassir. Da kai ne dai aka shirya duk wannan makircin da yake akwai daɗaɗɗiyar alaƙa tsakaninka da Hajiya Aisha tun shekaru 27 baya kafin aurensu da ƙaninka. Ya zaro ido cikin matuƙar mamaki da firgici, ya shiga girgiza kai cike da damuwa. Ya ce, na sani ban kyauta wa ɗan uwana ba, amma wallahi ba ni na kashe shi ba. Saɓanin fahimta ce kawai ta shiga tsakani. Barista Al'ami ya ƙawata fuskarsa da murmushi kafin ya juya ya fuskanci alƙali. Ya mai shari'a, bincikenmu ya nuna mana cewa akwai daɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin Malam Mudassir da Hajiya Aisha, wanda shi ne mutum na farko da ya fara bayyana mata soyayyarsa a wancan lokacin da karatu ya kai shi jihar Hajiya Aisha. Sai dai a lokacin karatu yake yi, ba shi da wata dama ta yin aure. Ko da abanta ya lalube shi da magana aure, sai bakinsa ya mutu muris. Rashin madafa da abin yi ya sa abanta ya ba shi haƙuri a wancan lokacin. Da ya kasa jurar rashinta a kusa da shi, shi ya sa ya tattare ina shi ina shi ya dawo garinsa na haihuwa. Kwatsam bayan wani dogon lokaci, ƙaddara ta ɗauki ƙaninsa Alhaji Haris ta kai shi jihar Balgori, inda ya gaman katar da Aisha, kuma ya samu amincewarta bayan wani ɗan lokaci aka ɗaura masa aure. Wanda nake kyautata zaton sai a wannan ranar ne Malam Mudassir ya kuma ɗora idanunsa akan masoyiyar tasa a matsayin matar ƙaninsa a lokacin. Da alama har lokacin bai manta da ita ba, duk da cewar ya yi aure har da 'ya'yansa biyu. Wannan dalili ya saka koyaushe suke yin waya da matar ɗan uwansa a matsayin zumunci, wanda su a ransu ba hakan ba ne. Shi ya sa ma lokacin da uwar 'ya'yansa ta rasu ya ɗauki 'yarsa babba Amira ya ba wa Alhaji Haris a matsayin riƙo. Hajiya Aisha kuma ta karɓe ta da soyayya ta ci gaba da kulawa da ita kamar 'yar cikinta Marwanatu. Babi na biyu. Tana ƙasa tana dabo. Iyanan na iya jiyowa, zuciyata ta yi tsalle carab ta kama sunan Malam Mudassir da yake yawan ambatowa. Na zabura. Abba na? Wani irin hali yake ciki? Wai har yanzu ana zarginsa da kashe ƙaninsa? Waɗannan tambayoyi na tsinto daga can wani sashe na zuciyata. Tabbas kan Abba na abin zargi ne. Ya ɗaure kansa da igiyar zato, wanda zuwa yanzu zuciyata ta fara gamsuwa da cewar yana da masaniya akan yadda aka yi aka shirya mutuwar Baba Haris, domin ya bar mana kafafen zargi da tantama akan shi. Ga kuma wannan labarin da na samu a yanzu wanda ya ƙara dulmiyar da ni a kogin zargin shi. Amira, yana da kyau ki dage akan karatun nan da kike yi. Mai yiwuwa nan gaba kaɗan hakan yi amfani akan babanki Haris. A take ƙwaƙwalwata ta yi mana tariyar baya zuwa shuɗaɗɗun watanni 4 lokacin da muke tattaunawa da Abba akan karatun lauyan da nake yi. A lokacin ban fahimci komai ba, kuma ban damu da tambayar ba'asi ba, sai a yau ɗin nan. Kenan hakan na nufin yana da masaniya akan cewar za a kashe Baba Haris? Tushen tantamata ta biyu, wata rana bayan mun dawo daga gidan Baba Haris, ni da Umma, matar Abbana, don duba jikin Baba Haris da yake tashi. Yana zaune cikin damuwa, Abba ya kalle ni ya ce, me yake damunki? Jikin Baba Haris ko? Da mamaki na kalle shi. Abba, ya aka ka sani? Na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Kin ga Amira, ki kwantar da hankalinki. Ki yi karatu ko kya samu tsayuwa akan lamarin Baba Haris, domin Baba Haris kam lokaci kawai muke jira. A wannan lokacin na so ne tambaya, amma Abba bai bani wata dama ba. Ras, ras, ƙirjina ya shiga bugawa da ƙarfi da nake sake tunawa da wani abin. Koyaushe Abba na yakan je duba ƙanin nasa ko ya kira Momi a waya. Amma a sati 2 saura na ɓatan Baba Haris, Abba ya daina damuwa da lamarinsa, sai dai idan Momi ce ta kira, sannan zai tambaye jikin ɗan uwan nasa. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ba ma wannan ba. Baba Haris yana zagaye da mutanen da suka fi ni muhimmanci a rayuwarsa. Ga mahaifinsa, ‘ya'yansa, ƙaninsa, da kuma matarsa. Me yasa duk ya ƙetare waɗannan ya zaɓi ya mallaka mini ma'adanar sirrinsa? Lallai tana ƙasa tana dabo. Da alama shi kansa bai gama yarda da su ba. Da sauri wani sashe na zuciyata ya kwaɓi sashe na farko tare da yunƙurin dakatar da motar zargin da nake ƙoƙarin shiga ta hanyar gayyato kyakkyawan zato zuwa cikin zuciyata. Mai yiwuwa ya baki ne domin yana da kyakkyawan fata akan cewa za ki zama ƙwararriyar lauya mai ma'ana, shi yasa. Sai kuma na shiga girgiza kai kamar wata ƙadangarwa ina faɗin ina. Abana ba za ka iya taɓa aikata hakan ba.
Mutumin da ko kiyashi baya iya kashewa saboda tsananin tausayin da yake da shi? Ta ya zai iya kashe rai? Ran ma fa na ɗan uwansa. Kai, ba zai yiwu ba, auren mage da ɓera. Na ja dogon numfashi. Amma idan ban zarge shi ba, wa zan zarga? Ta ya wanda bai ɗanɗana miya ba zai san gishiri ya yi yawa? Me yasa ce Baba Haris kan lokaci kawai suke jira? Tabbas wannan lamari mai matuƙar kwance notukan ƙwaƙwale ne. To, abokan hira, sai ku tattaro ku matso kusa, don ga Rukayya Ibrahim Lawal ta kawo mana wasa ƙwaƙwalwa. Kun san a duk sanda aka kawo labari na suspense, sai ƙwaƙwalwa kowa ta wasu. Ka gama hasashenka, ka gama tunaninka, ka gama zarginka. Ƙarshe sai ka tarar da wuta a masaƙa maimakon a maƙera. To ku kasance da ni a cikin labarin Gidan Duhu domin jin wace irin kitimurmura aka aikata. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.